Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Gabon ta soki Sa'ad Nuhu kan shishigin da suke wa jaruman Big Brother. An yi ƙara Hafsat Idris kan cinye kuɗin aiki, shagalin birthday ɗin ɗan Ali Jita. A ranar Lahadin da ta gabata aka kammala shirin da ake na Big Brother Naija kashi na shida, wanda aka shafe sama da watanni 3 ana yin shirin da ake haskawa a gidan talabijin na Star Time, inda wani inyamuri mai suna White Money ya samu nasarar lashe gasar da aka yi, ya samu zunzurutun kuɗi naira miliyan 90. Wannan shiri ya samu ƙalubale daga manyan malaman addini da masu faɗakarwa na musulunci da na kiristanci, duba da yadda ake gudanar da al'amura a cikin shirin da suka ci karo da koyarwa addinan biyu. Sai dai matasa hamma da wasu masu shekaru sun raja a kallon shirin da kuma bibiyarsa duk da tabatsaliyar da ake yi a ciki. Jim kaɗan bayan kammala wannan shiri, zakaran da ya lashe gasar da mai bi masa da wasu daga waɗanda suka kasance cikin shirin sun yi wa jihar Kano tsinke domin wani shagalin taya murna da kamfanin MultiChoice masu DSTV da GoTV suka shirya musu, inda aka gabatar da taron shagalin a ɗakin taro na Tahir Guest Palace da ke Kano. Jaruman Kannywood sun samu halatta wannan taro, sun yi hotuna game da taya White Money murna. Cikin waɗanda suka samu halatta sun haɗa da Ali Nuhu, Adam A. Zango, Abubakar Bashir Mai Shadda, Nazir Dan Hajiya, Abba Mustapha, Baba Karami da sauransu.
Together with what money? Just dash me 10 million naira cash.
A cikin miliyan 90 ɗin da ya ci ya bani miliyan 20, gashi a Kano. To, barka da zuwa Kano. Yawwa, godiya dubu dan uwa. Yawwa, aha. Allah ya ba da sa'a. Endorsement zai ta zuwa yanzu. Kuɗaɗe za su zo. Yawwa.
Who would have thought that was football? Yeah,
Sai dai a yayin da jaruman ke murna da wallafa jaruman Big Brother ɗin da koɗa su, jaruma Hadiza Gabon ta gwasale su game da yi musu shagube kan yadda suke zaƙewa da shishigi kan jaruman Big Brother ɗin. Da fari da Hadiza ta yi tsokaci a hoton da Nazir Dan Hajiya ya wallafa nasa tare da White Money ɗin, inda ya masa kirari da kuranta shi cikin harshen Turanci. Inda Hadizan ta masa tsokaci da cewa, da haka kuke zuga naku da kam, bar dai ne shiru dai. Shishigi. Mai Jidda Jiniyo ta bata amsa da cewa, gaskiya ne, dan suna su ba za su taɓa ganin girman namu ba, saboda ya ce muke zubar da shi. Producer Uzi Usman kuma ya bata amsa da cewa, ashe kin gane. Inda Nazir Dan Hajiyan shi ma ya ba Hadizan amsa da cewa, amma kin san ina zuga ki, yayi alamar dariya. Kana ya ba wa Uzi Usman ɗin amsa da cewa, kai ma ina zuga ka. Hadiza ta ƙara ba wa Nazir ɗin amsa da cewa, ni bana buƙatar zigi, kawai shishiginku ne ke ban dariya. Inda shi kuma Uzi Usman ta bashi amsa da cewa, to na ga Kannywood sun dage, shi yasa nace su kam da kan nasu suke wannan dagiyar da ba haka ba. Baya ga haka, Hadiza ta sake wallafa wani rubutu a shafinta inda ta rubuta cewa, ko reposting ɗinku ba su yi ba. Ta ƙara rubuta shishigi ta yi alamar dariya. Inda darakta Aminu S. Bono ya ce, wallahi. Ta kuma ƙara wallafa wani rubutun mai cewa, ko a story ban saka ku ba. A ƙasa kuma ta ƙara da rubuta cewa, in kun ji haushi ku daina, ta yi alamar dariya. Nan ma dai Aminu S. Bono ya dariya ya kuma ƙara da cewa, kuma ma sun fi su suna musamman a mutanen da suke wakilta. Mutane sun ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan wannan batu, inda mafi akasari suke ganin baikin jarumanmu da kuma gaskata zancen Hadiza Gabon ɗin. A nan kuma wani rahoto da gidan rediyo na Dala FM da ke Kano ya kawo a jiya, ya bayyana cewa wani kamfani ya kai ƙarar jarumar Kannywood Hafsat Idris babbar kotun jihar Kano da ke Ungogo kan zargin cinye naira miliyan 1.300 da aka bata domin ɗaukar bidiyon rawa, amma ta saba alƙawari. Rahoton ya bayyana cewa jarumar ta zo gurin ɗaukar an fara ɗauka sai ta gudu bata dawo ba. Wanda hakan yasa kamfanin ke buƙatar kotu ta sa ta dawo musu da kuɗin su, kana ta biya su naira miliyan 10. Ita dai wannan miliyan 10 da suke buƙata ita ce abin da Bature yake kira da damages, ma'ana diya asarar da suka yi, domin sun tara ma'aikata sun ɗauko hayar kayan aiki. Rashin cika alƙawarin da yasa sun yi asarar wannan. Kawo yanzu dai ba mu ji ta bakin jaruma kan wannan batu ba. A nan kuma jarumi Ali Jita ne yau babban ɗansa Affan birthday na bazata a cikin makarantarsu, inda ya je da masu bushe-bushe. Affan sai ganin baban nasa da masu busa sun kewaye shi suna masa waƙan mahaifinsa da ya fi so, abin da ya gwanin ban sha'awa.
Bari kira ta ce ga ku a
Surprise!